أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 16 ga watan 4, shekara ta 2023. Idan Allah ya amince, yau ne jajibirin rufe tafsiri na wannan shekara. Idan Allah ya ba mu tsawon kwana zuwa gobe, to gobe za mu rufe wannan tafsiri. Gobe Litinin 26 ga watan Ramadan, da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Daga nan kuma sai in Allah ya ba da tsawon kwana shekara mai zuwa. Allah ka tsawaita rayuwarmu don mu ci gaba da yin aikin alkhairi. Saboda haka muna gayyatar kowa da kowa rufe wannan tafsiri gobe idan Allah ya kai mu. Har yanzu dai bayan Allah ba su daina kawo gudunmawar marayu ba. Allah ya ƙara wa dukiyar ku albarka. Wannan shi yake nuna maka yadda musulmi yake son musulunci. Duk da wahala da ake sha a samu, amma bayan Allah kullum sai sun ɗauka sun ba Allah. Kada Allah ya bari ku gaza. Wata baiwar Allah ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah kai mata albarka, kai wa zuriya ta albarka. Idan tana da mai gida ka masa albarka, in ba ta da shi ka ba ta mai albarka. Akwai Almus How Enterprises, ga alama kamfani ne, sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Wannan kamfani Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara wa jarinsu albarka, ma'aikatan Allah ka musu albarka. Da inda za su sa jari a samu riba ta halal Allah ka gwada musu. Da inda za su zuba jari a samu dariyar makiya da asara da nadama, Allah ka ba su ikon kaucewa, kar ka bari su zuba dukiyarsu. Malam Kyari K, wannan yana jin barbare ne. Malam Kyari K, K ɗin ne ban sani ba, tana nufin kura ne ko me take nufi? Malam Kyari K Alan Guburo ta aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka wa Malam Kyari da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka, Allah ya wa zuri'arsa albarka, ran da 'ya'yansa za su zama marayu Allah ya kula masa da su.
Wasu bayin Allah su uku sun aiko marayu gudunmuwar naira 50,000 50, naira 150,000. Allah kai wa dukiyarsu albarka, kai wa rayuwarsu albarka. Kar ka bari su ga bakin ciki a cikin zuri'arsu ko a dukiyarsu. Da mu da su da sauran yan uwa duka, Allah ka azarta mu da maƙwabtaka da manzon Allah firdausi ran tashi alkiyama. Abubakar Ɗanladi ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Wasu bayan Allah su huɗu sun aiko marayu naira 20,000 20, naira 80,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka san su, ya Allah. Ko su wane ne, Allah ka kwashe su ƙasa aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu bayan Allah su uku sun aiko marayu naira 10,000 10, naira 30,000. Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka. Bayan Allah masu taro da sisi tun daga naira 200 zuwa 5,000 sun aiko marayu gudunmuwar naira 187,000. Allahu akbar. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Allah ka hada su da alkhairi a rayuwarsu ta duniya, sannan ka hada su da alkhairi a lahira. Abinda bayan Allah suka aiko marayu a yau naira 747,000 daidai. Allahu akbar. Allah ka yi dukiyarsu albarka, da mu da su duka Allah ka sa aljanna firdaus ta zama ko mu ranar tashin alkiyama. Idan Allah ya kai mu gobe, kwamitin marayu za su haɗa mana lissafin abin da muka tara a wannan wuri, domin mu sanar da ku gudunmuwar da kuka bayar. Aikin da za a yi da dukiyar ka mun riga mun sanar da ku me za a yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Akawun ɗin marayu, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ba zai daina taimaka muku ba. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya tsare mu daga bala'o'i da muke ciki. Muna yi wa Allah godiya. In kun lura, fitintinu da musifu da ake fama da su Najeriya, an dan fara samun sauƙi. Ba a daina gaba ɗaya ba, amma dai an fara samun mai sauƙi. Ya Allah, mun gode maka. Yadda muke yin raki zuwa ga Allah idan mun shiga musifa, to in ya fara sauƙi ko mu fito mu ce mun gode mashi, wannan sai ya sa Allah ya ƙara sauƙaƙa mana wannan musifa da muke ciki. Allah ka ƙara sauƙaƙa mana wannan musifa da muke ciki. Lambar akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Ɗazu na yi magana da shugaban ƙungiya na ƙasa daga ƙasa mai tsarki, ya ce yana isar da fatan alkhairi ga dukkan ɗaliban wannan majalisi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Ba mu tsallake aya ba ko? Na'am.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Yawa ana rama wannan ayar je ba mu fassara ta ba, amma dai Allah rama ya karanta. Shi yasa da dan shafa ta a baki shi ya karanta ta jiya sai ya shafa gaba. Jiya ba lokaci muka ce sai yau za mu fassara. Allah ta'ala ya sa mu dace. Jiya na faɗa muku cewa kafirai da aka yi alƙawari da su sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda aka yi alƙawari da su kuma suka cika alƙawari. To su waɗannan Allah ya ce ku cika musu alƙawari, ko musulmi kakwai da ku saba. Ba a yadda musulmi ya alƙawari da kafiri ya saba ba. Ka yi alƙawari da musulmi ka saba ma haramun ne, balle kafiri. Shi kafiri in kuka yi alƙawari sai ka yaudare shi sai ka saba, sai ya ɗauka musulunci ne ya koya maka. Ba kai kaɗai zai tsana ba, har da addinin naka zai tsana. Ka yi banna ko ba ka yi banna ba? Ka yi banna. Idan ka masa gaskiya ka nuna masa amana, sai ya yadda cewa addinin ka ne ya koya maka. Shi kafiri bai karanta Qur'ani ba, bai karanta sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, bai karanta Islam ba. Shi menene Islam a wajen shi? Shine abin da musulmi ya aikata. Abinda musulmi ya aikata A wajensa shine mai shine Islam. Ka je kai zina da kafira, arniya, ka je kai zina da ita, ka zubar da mutuncinka, ka zubar da mutuncin 'ya'yanka. In ta gansu banza take ganin su, don ta san sirrin ubansu. Ka zubar da mutuncin matanka, da za ta gansu banza za ta gansu, domin a wajenta sun gaza ne, shi yasa ka taho wajenta. Su ba mata ba ne, da jakuna ba su da bambanci. Da mata ne su da gaske, da baka tsallake su ka zo wajenta ba. Ka ci amanar musulmai. Ita a wajenta da kai musulmi ne, wannan halin musulmai ne, da ta ga musulmi sai ta rena shi. Ka ci amanar musulunci, ita a tsammanin ta addinin ka ne bai hana ka ba. Da Allah, ka yi banna ko baka yi banna ba? Ka yi banna mai yawa. Haka idan kai mu'amala da arne, ka ci amanar shi, kuma ka zo ka ce arnan banza, arnan wofi. A'a, ban gane ba. Ai kai ne kai ɗabi'a irin ta arna. Cin amana da yaudara ɗabi'a arna ce, ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Yanzu sai ka sa ta tsani Islam, kafirin sai ka sa ya tsani Islam, ya ɗauka Islam ne ya koya maka. Bai da wata hanya da zai iya bambanta tsakanin musulunci da abin da kai musulmi kake aikatawa. Allah ka ba mu ikon yin gaskiya. An taɓa samun wani wanda ya ci kuɗin Inyamuri, ya ce ka zo lokaci ka za ka karɓa. Inyamuri yana zuwa, da ya hango Inyamuri sai ɗauki Ƙur'ani ya buɗe ya kama karantawa. Inyamuri ya zo ya ce maganan kuɗi na, my money, ko kallon shi ba zai bai ce gaba da karatun Ƙur'ani. Ce na ce ka bani kuɗi na, na zo. Yara da ke ce a ana karanta Alƙur'ani kana surutu, za mu yi maganin ka, tafi daga na arnan banza, arnan wofi. Sai a kori Inyamuri. In ya sake dawa, daga ya hango shi sai ya wuce ɗauko Ƙur'ani sai ya buɗe. Da Allah, wannan ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne? Yanzu zai sa Inyamurin nan ya so Ƙur'ani ko zai sa shi tsani Ƙur'ani? Zai sa shi tsani Ƙur'ani. ‘Yan kasuwa da Ramadan yake zuwa kuke ƙara wa kayayyakin ku kuɗi, kuna cin amana addini. Da an ce Ramadan ya zo, ƙwai ya tashi, man girki ya tashi, dankali ya tashi, ɗan kaza shi ma na nan ya wasa wuƙa, doya ta tashi, madara, siga, wake, duk wani abu da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za su buƙata don su samu sassauci a Ramadan, sai kun ƙara masa kuɗi. Kuna ga kun ci banza, kun ci amana addini. Idan Kirsimeti ta zo kuma, arna su rage wa kayayyakin su kuɗi. Kenan kun cutar da addini kuma ku cutar da addini ba? Ƙasashen da aka ci gaba a musulunci, in Ramadan ya zo komai rage mashi kuɗi ake yi. Komai sai an rage mashi kuɗi, komai. Idan aka ce Ramadan ya zo, wanda ba musulmi bai je kasuwa zai sai siga, sai ji kuɗin ya sauka. Ce ya aka ya ci masa Ramadan. Zai sai kwai, ya sauka. Ramadan, sai ce this Ramadan na wonderful wo. To amma ya ce what happened? Aka ce baka da hankali ne, baka san Ramadan ya shigo ba? Ya je layin kwai ya taya, aka ce ya tashi. Yaya? Ya ce baka san Ramadan ya zo ba? Zai saya matarsa atamfa, aka ce ta tashi. Lafiya? Ramadan. Ya je layin yan siga, ya yi shooting, Ramadan. Madara ta yi shooting, Ramadan. Sai ce oh God, this Ramadan na critical, this Ramadan na problem. Yana da gaskiya ko bai da gaskiya? Yana da gaskiya. Ku kyautata mu'amala ku da waɗanda ba musulmi ba, ita za ta sa su sha'awar musulunci. Shi yasa dukkan kafiran da suka yi amana da musulmi, musulmi suka cika alkawari, to abin da kafiran ba su saba alkawari ba, to musulmi kar su yadda a samu saba alkawari daga wajensu. Ba sani ba ko an gane wannan. Kafiran da suka yi amana da musulmi sai suka karya alkawari, su suka karya. Muka ce to akwai kashi na uku, su ne masu matsala. Ba su karya alkawarin ba tukunna, amma kai da ka kalle su duk alamu sun nuna za su karya alkawarin. Suna neman gaba ne su ɗauki musulmai a 18, suna nema su kwashe ƙafafun musulmai ne, suna jiran chance. To musulunci bai yadda farko dai ku karya alkawarin ba, don ba su karya ba, bai yadda ku je ku auka musu ba. Me yasa ba dama ku auka musu? Ba su riga sun karya ba.
Sannan musulunci bai da kuma da kanku sakarkaru kawai ku zauna dudu sakare har su amfani da wannan dama kuma su cutar da ku, su cutar da musulunci ba. To ya za ku yi? Sai Allah ya ba da solution. Sai Allah madaukakin sarki ce fa in ma takafanna min qaumin kiyanatan. Idan aka wayi gari kuka ga alamun kafirai za su yaudare ku, za su ci amana, kuna jin tsoron za su ci amana, duk alamun za su ci amana ya bayyana, to abin da za ku yi fambiz ilaihim, ai fambiz ilaihim ahadahum, nan take ku ba da sanarwa, da mun yi alkawarin zaman lafiya da ku ba yaƙi, eh, to wannan alkawari muna so ku sani daga yau babu shi, mun maida muku alkawarin ku. Mun yi me? Mun maida muku alkawarin ku. Ku fito ƙarara ku sanar da su alkawarin nan daga yanzu an dakatar da shi. Ala sawa, ai hatta takunu fil ilmi ala sawa, har ku da su duka ku zama daidai wajen sanin wannan yarjejeniyar daga yanzu babu ita. Yanzu idan kuka je kuka auka musu, kun karya alkawari? Ba ku karya alkawari ba, saboda alkawarin an yi me? An janye shi. Kun ga a nan ba ku je kun auka musu ba, balle ku zama masu laifi kun aika wa inda kuka alkawarin zaman lafiya, kuma ba ku zauna har aka zo aka shammace ku ba. Addinin musulunci wayen addini shine fambiz ilaihim ala sawa, inna Allaha la yuhibbul kha'inin, lalle Allah baya son masu yaudara. Wannan ne dalilin da yasa Muawiya ya taɓa ƙulla alƙawari tare da wasu kafirai lokacin yana khalifa. Za mu zauna lafiya daga yanzu har zuwa ƙarshen watan Disamba misali, ba yaƙi daga nan har ƙarshen Disamba. Amma daga Januwari ta shigo, alƙawarin zaman lafiya ya ƙare, mu da ku kuma sai a ci gaba da fafatawa. To yanzu Disamba ta zo amma bata ƙare ba. Muawiya yana so ya yaƙe su, sai ce to mu tashi a cikin watan Disamba, kamin ƙarshen watan Disamba mun rage hanya, mun je dab da inda suke. Januwari na shigowa sai mu yi me? Sai mu auka musu, ba mu dai auka musu cikin kwanakin alƙawari ba. Saboda haka sai ɗabi runduna kama hanya, ya je ya aje wannan runduna, sai suka ji wani mutum yana kabbara akan doki ya taho a guje. Yana zuwa sai aka samu wani sahabi ne da ake cewa Amr bin Abasa. Amr bin Abasa yana zuwa sai samu Muawiya, yace ya aka yi kuka taso bayan kun yi alkawari da waɗannan mutane zaman lafiya? Muawiya ya ce to ai ba mu auka musu ba, ko ba za mu auka musu ba sai time din ya cika. Sai ce to ai su ba su zaci za ku taso ku rage hanya a cikin kwanakin zaman lafiya, to kun saba wa Allah, kun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce idan kuka kulla alƙawari tare da abokan gaba, kar ku yadda ku ɗaura wa dokin ku sirri, kar ku yadda ku kwance dokin ku daga tirkensa, ku hau da sunan za ku je ku yaƙe shi, har sai kwanakin da kuka yi da su sun ƙare gaba ɗaya. Kenan daga ma Madina ba ku da daman ku taso sai watan Disamba ya yi me? Ya ƙare, Januwari ta shigo, to sai a lokacin ne ya halatta a musulunci ku iya tasowa da sunan za ku yaƙe su. Yadda gwargwadon lokacin da zai kawo ku sun san cewa za ku iya isuwa a wannan gwargwadon lokacin su ma su shirya, amma ba za ku zo ku faɗa musu bagtatan ku saci ɗan wani lokaci a cikin kwanakin zaman lafiya ba. Allah bai da wannan ba. Ku kalli tsabar tsare amana irin na me? Irin na addinin musulunci. Wannan yasa Muawiya rundunar nan tasa gaba ɗaya ya ɗauko ta ya sake komawa Madina, saboda ba zai saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Allah ya ce kafiran nan 'yan ta'adda da kuke kulla alƙawari da su, amma su rinka warware alƙawarin, su rinka kulla muku munafurci. Allah ya ce wallahi kar su ɗauka sun sha, ba su sha ba. Kar su ɗauka sun tsira, in ji Allah, ba su tsira ba. Innahum la yu'jizun, wallahi ba za su gagari Allah ba. Allah zai bi su har cikin ɗakunan su ya tona musu asiri ya halakar da su. Wannan shine abin da ya faru da Ka'ab al-Ashraf, Ka'ab ibn al-Ashraf. Wane ne Ka'ab ibn al-Ashraf? Wani bai hude ne. Uwarsa 'Yar ƙabilar Banu Nadir ce. Wato kana ashaddu higdan lin nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin. Kan ka samu mutumin da ke gaba da musulunci da gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin Ka'ab al-Ashraf, a duk Yahudawan Madina babu kaman shi. Kuma sannan Ka'ab al-Ashraf farko matashi ne, sannan mai arziki ne, sannan kyakkyawa ne. Da wuya kaga kyakkyawan balarabe kamar Ka'ab al-Ashraf. Sannan bayan wannan mawaƙi ne, ƙwararre ne wajen tsara waƙoƙi na larabci, na yabo ko na zambo. Duk sharaɗin da zai shahara a zamanin jahiliya babu sharaɗin da bai cika ba. Shi yasa shi gidansa villa ce guda, gidan yana kudu maso gabacin Madina, a bayan gidajen Yahudawa 'yan ƙabilar Banu Nadir. Can baya je samu wani dutse, akan dutsen, dutsen karan kansa ka hau dutsen aiki ne, balle tattakawa akan shi. Akan wannan dutse ya gina wani irin katafaren gida, sannan ya gina wasu irin manya-manyan garu badala ya kewaye gidan da su. A nan yake ciki. Multimillionaire ne. An sa wasu irin get-get na ƙarfe, in kuka taru kuna iya yin wata guda ba ku iya balle get ɗin ba. Bai da aiki banda kulla musulunci sharri. Ka'abul Ashraf kenan. Ran da aka ce an je an yaƙin Badar an dawo, labari ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara akan Qurayshawa. Ka'abul Ashraf ce kai, wannan labari ba zai yi ba. Aka ce haka ne. Ya ce to idan har Muhammadu zai samu nasara akan wayannan manya-manyan jagororin Qurayshawa, ya ce labadanul ardi khairun min zahariha, rayuwa cikin kabari ya fi alheri fiye da rayuwa a bayan ƙasa. Kaji maƙiyin Allah. Daga nan Ka'abul Ashraf ya koma bai da aiki banda yin waƙoƙin zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhija. Shi kuma zagin manzan Allah is red line, kana tsallakawa musulunci ya ce ajalinka. Zaka zagi kowa ka kwana lafiya, amma banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bai yadda ba, Allah bai yadda ba. Banda zagin manzan Allah bai da aiki. Kullun sai ya fidda sabuwar waƙa da za a karantar da yara da matasa ta zagin manzan Allah da zagin musulunci. Ba kuma yadda za a iya isa inda yake. Wannan bai ishe shi ba, ya taso ya taho har garin Makka, ya sauka a gidan wani kafiri da ake cewa Al-Muttalib Ibnu Abi Wada'a. A gidan wannan kafirin ya sauka. A nan ne rinka tara Qurayshawa yana ziga su, za mu ba ku gudunmuwar dukiya, za mu ba ku makamai, kada ku karaya, ku zo Madina ku murkushe Muhammadu da mutanen sannan kowa ya huta. Su Abu Sufyan da suka je ya zo suka taso suka same shi, suka ce muna so ka gaya mana tsakaninka da Allah, tunda kai bai Yahudi ne ka karanta a Taura, da mu da ke bautar gumaka da Muhammadu da ke da sahabbai da ke bautar Allah ɗaya, tsakaninka da Allah suwa yake kan addinin gaskiya? Yace ku masu bautar gumaka ku ne kan addinin gaskiya, Muhammadu da sahabbai suke kan bata. Kaji an zalimi, ya sani ko bai sani ba. Nan take Allah ya saukar da suratul aya a suratul Nisa, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت
Na'am.
ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Sai Allah ya ce me?
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Allah ya ce alam tara, baka gani ba, ila allazina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga waɗannan Yahudawa da aka ba su wani rabo na littafin at-Taura, yu'minuna bil jibti wa dagut. Yau an waye gari wai su ne masu yin imani da jibtu da dagut, duk nau'i ne na gumaka abin bauta kuma bayan Allah, saboda sun yarda da abin da Qurayshawa ke bautawa ke. Wa yaquluna, suna cewa haula'i, wai waɗannan kafirai, Masu bautawa Lata da Uzza ahada min allazina amanu sabila, wai suke kan shari'a fiye da waɗanda ke suka yi imani da Allah da manzansa. Allah ya ce ulaika allazina la'anahumullah. Ka'abul Ashraf da mutanensa Allah ya ce ya tsine musu albarka. Allah ya fusata, Allah ya la'ance su. Ulaika allazina la'anahumullah. Allah ya ce wa man yal'anillah, duk wanda Allah ya la'ance shi ya tsine mashi kuma to ƙarshen sa ya zo falan tajida lahu nasira, duk duniya baka iya samun mai taimakon shi. Daga nan zaka gane Allah ya ba da umarni a maganin Ka'ab ibn al-Ashraf. Akwai ran da ya wata waƙa ta Ashabul Qalib, yana kiran sunayen manya-manyan Qurayshawa da aka jefa cikin rijiyar nan. Yana dan Muhammadu ya rena muku wayo, ya kashe iyayenku kuma ya dura su a cikin rijiya. Yana waƙa yana kuka, ba wani kafirin Makka da ke wurin da bai zubar da hawaye ba. Sai da ya tono musu da bakin ciki da gaba da annabi ta koma sabuwa kar a ranar. Bayan ya gama wannan ya sake dawo Madina. Bayan ya dawo Madina kuma daga nan sai ya sake canja faifai, sai kuma ya da fara fidda waƙoƙin zagin matan sahabbai. Waƙoƙin zagin matan sahabbai kuma. Kai abin yayi yawa. Ranar sai ga Annabi Muhammad, wanda ya fi kowa haƙuri a duniya, ya fi kowa tausayi a duniya. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai, yana cewa malli bi Ka'ab ibn al-Ashraf faqad aza Allah wa rasulahu. Waye cikin ku zai iya mun maganin Ka'ab al-Ashraf dan ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa zai iya zuwa ya mana maganin shi? Ta ina zaka iya isa inda Ka'ab al-Ashraf yake balle kai maganin shi? Ta ina? Malli bi Ka'ab ibn al-Ashraf, ta ina zaka shiga? Yanzu ko villa zaka iya shiga balle gidan Ka'ab al-Ashraf a wannan lokacin? Kowace kusurwa, kowace wani tubali ba Yahude ne zare da takobi ana gadi shi. Wannan katangar ta ina ma zaka yi ketara ta? Nan take wani matashi da ake cewa Muhammadu ibn Maslama ya miƙe ce ha ana ya Rasulullah. Ya ce ya manzan Allah na ba da kaina. Nan take sai wani matashi ya sake miƙewa, ana ce masa Abu Na'ila, amma asalin sunansa shine Silkan ibn Abi Salama, amma fi shahara da Abu Na'ila. Ke sa kana bai mafi yawan littafan abin nan tarihi ba za ka ga asalin sunan shi ba, sai dai a ce Abu Na'ila, amma wannan shine asalin sunan shi, Silkan ibn Abi Salama. Abu Na'ila ya miƙe ce ni ma na ba da kaina ya Rasulullah. Nan take wani matashi da ake ce Ubad ibn Bishir shi ma ya miƙe ce na ba da kaina ya Rasulullah. Nan take wani matashi ya zabura a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Al-Haris ibn al-Aus. Haris ibn Aus ya miƙe ya ce ya Rasulullah ni ma na ba da kaina. Kamin a ankara sai ga matasa guda biyar sun miƙe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun isa haka, ko biyar ɗin nan ku je ku mana maganin shi. Muhammadu ibn Maslama ya ce a turidu an naqtulahu ya Rasulullah, ya manzan Allah kana so mu kashe shi? Annabi ya ce ku aika da shi barzau, rayuwarsa musifa ce. Musulunci da musulmai ba mai zama lafiya mutukar yana dare. Sai ce to ya Rasulullah muna neman alfarma guda ɗaya. Menene alfarmar? Ya ce ka ba mu dama mu sake bakinmu. Manzan Allah ya ce na ba ku dama, duk abin da ta kama sai kun faɗa, za ku faɗa ku samu daman kashe shi, ku faɗa Allah ya gafarta mu. Saboda ba yadda za su matso kusa da shi sai sun soki musulunci, ba yadda zai sake jiki da su sai sun zagi annabi. Sun soki me? Sun soki addinin musulunci, sun zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun faɗi kalma ta suka. Sai an yi wannan za a yi nasara. Manzon Allah ya ce Allah ya gafarta mu.
A dai aika da shi barzan. Shi kenan suka je suka yi mitin, suka tsara yadda za a yi. To mutane guda biyu a cikinsu suna da alaƙa da Ka'ab ibn al-Ashraf. Wasu ne mutane guda biyu? Na farko Muhammad ibn Maslama, abokin Ka'ab al-Ashraf ne tun suna ƙanana, sun san juna, sun shaƙu, musulunci ne ya raba, da kullun tare suke. Mutum na biyu shine Abu Na'ila, shi kuma ɗan uwan Ka'ab al-Ashraf ne na shayarwa, mace ɗaya ta shayar da su tare da Ka'ab al-Ashraf. Saboda haka Ka'ab al-Ashraf ya san shi, ya ɗauke shi ɗan uwansa ne. Kamar yadda kake da ɗan uwa na jini, to haka ɗan uwa na shayarwa yake. Muhammad bin Maslama ya ce to ni zan fara zuwa, ga yadda zai yi. Kai kuma daga nan bayan kwana ɗaya ko biyu kai kuma sai ka je. Saboda haka ya je bukin yana so ya ga Ka'ab al-Ashraf. Aka faɗa wa Ka'ab al-Ashraf cewa Muhammad ibn Maslama yana son ganin shi. Ka'ab al-Ashraf ya ce ba matsala, ya zo ran kaza, aka ba shi taya. Bayan ya zo ya fito suka gaisa da daddare. Ya ce ashe zan ƙara ganin ka, in ji Ka'ab al-Ashraf. Ya ce tun da aka ce ka bi Muhammadu ban ɗauka akwai da zan ƙara haɗa ido da kai ba. Yau na yi mamaki aka ce kana son gani na. Muhammadu bin Maslama ce don Allah kamar wannan maganar. Wai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai daka. Ya ce kaga mutumin nan, mutanen garin su ya zame musu alaƙaƙai suka koro shi, ya zo Madina saboda tsotsai mu ko muka karɓa. Ya ce ga yanzu ya jefa mu cikin musifa, mu rasa inda za mu sa kanmu. Ya tsunduma mu cikin yaƙi, ya sa Larabawa sun tsane mu gaba ɗaya, ba a kasuwanci da mu, tattalin arzikinmu ya karye. Yanzu ma abin da ya kawo ni wajenka neman taimako ne. Ya ce taimakon me? Ya ce ina so ka bani bashi na dabino ausiki ɗaya ko ausiki biyu, in je in samu abin da zan ci da iyalaina, ko na alkama. Ka dubi abokantakan mu tsawon lokaci. Ka'ab al-Ashraf tun tsire da dariya. Ya ce ai dama ni na sani, wallahi latamullannahu, wannan ba dan goyon baya ba ne, ba dan goyo ba ne. Duk yadda kuka goya shi ni na san sai kun gaji kun jefar da shi. Ka ji munafikin Allah. Ya ce to mu dawo maganar in baka abinci har ausuki biyu bashi. Ka san yanzu kai musulmi ne. Ya ce a'a, ai mu yanzu musulunci muna yin shi ne na larura, kamin mu samu gabar da za mu rabu da shi. In ba haka ba wajen rabuwa da shi ba kuma abin sai ƙara zame mana bala'i. Ka'abul Ashraf ya ce eh, duk da haka sai ku bani rahan. Abin da ake cewa rahan shine jingina. Idan mutum zai baka bashi banki sai ta ce ka kawo collateral ko? To shine ake cewa abin arha'in. Sai ku bani collateral da zan riƙe sannan in baku bashi dan in tabbatar da za ku biya ni. Ba dan ma yanzu na ji kun fara gane inda duniya ta nufa ba, bashi ma da ba zan baku ba. Sai ce to me kake so mu baka a matsayin collateral? Ya ce ku bani matanku a matsayin collateral na aje a gidana, in kun biya ni ku zo karɓi kayanku. Muhammadu bin Maslama ya kalle shi ya ce a kai ma ka san ba zai yi ba, in ba mara hankali ba duk Madina ba kyakkyawa kamar ka iya dai ɗauko matata in kawo maka ajiya, ai daga nan ta rabu da ni gaba ɗaya. Ka'abul Ashraf tun tsire da dariya ya ji daɗin magana sai da ya faɗi. Ya ce gaskiya ka faɗa, to na yadda ba sai an bani matan ba, duk wacce ta zo ta gani na san ba za ta koma ba, wannan gaskiya ka faɗa. To ku bani 'ya'yanku. Sai ce to ya gudu ba tsira ba, muka ɗauki ɗanmu muka baka, yaron in ya girma ya za a masa gori, a ce ga wanda aka ba da shi jingina aka karɓi ausuki na dabino, kaga ba zai ƙara mutunci a cikin mutane ba. Ya ce eh to wannan ma ka kawo uzuri, hanzari ba gudu ba, na yadda. To me za ku iya bani? Dan dai ni ba zan baku ba sai an bani jingina. Ya ce za mu kawo takubban mu mu baka ka aji.
Idan Allah ya kai mu muka samu muka biya ka, mu karɓi takubban mu. Ya ce to na yarda da wannan. Muhammadu bin Maslama buƙatar shi ta biya. Yanzu sun samu hanyar da za su iya shigo da takobi cikin gidan Ka'abul Ashraf. Kai ka ji ƙwarewa da experience irin na samu. Domin da ya za ka kai kashe Ka'abul Ashraf sai ka zo da takobi. Kamin ka iso duk gate sai an caje ka kamin a shigo da kai cikin gidan. Kenan babu hanyar da za a iya bi a shigo da makami. Amma yanzu wannan plan ɗin an samu ƙofar da za a shigo da makami cikin bila ko ba a samu ba? An samu hanyar da za a shigo makami. Ya ce to ina godiya, lalle har yanzu baka manta da abokantakanmu ba. Sai ya kama hanya ya tafi. Bayan ya tafi an yi kamar kwana 2 ko 3, sai shi kuma Abu Na'ila ya zo ya ce yana son ya Ka'abul Ashraf. Da aka gaya masa ya ce wannan dan uwana ne, ku kawo shi, duk da ya lalace yanzu ya bi Muhammadu, amma bari ya zo mun ji me ke tafe da shi, ko shi ma irin abin da ya samu Muhammadu bin Maslama ne ya same shi. Bayan sun zo sun gaisa, suka zo na suka hira. Bayan sun yi hira sai ya tsokanin shi ya ce to ya sabon annabin naku? Ya ce don Allah ka bar wannan magana, ni ko sunansa ban so in ji a kira. Ya ce saboda me? Ya ce ka kalle ni da haka ka sani. Ya ce gaskiya na ga ka dan ya mutse. Ya ce to bala'in da ya jefa mu cikin, ya jefa mu cikin musifa, mun rasa inda za mu sa kanmu, ko muka jawo kanmu, ƴan garin su ma sun kore shi muka karɓa, wai mu ga mutanen kirki. Yanzu da mu da iyalanmu ya jefa mu cikin talaucin da ba mu san ƙarshen sa ba. Ya ce yanzu ma na zo ne wajen ka neman alfarma, kuma ina so don Allah kar ku white. Ya ce menene? Ya ce wallahi mutumin nan muna gab da mu ma mu kore shi daga garin nan, duk inda zai tafi ya tafi. Amma yanzu alfarma da nake nema a wajenka, ka taimaka mana da abinci, in ba haka ba yunwa za ta kashe. Ya ce ba ni kaɗai ba ne, akwai abokaina guda uku da muke da wannan ra'ayin. Mun fara tunanin ko sauran jama'a ba su ɗauki mataki ba, muka za mu ɗauki mataki. In ka amince kuma ina so zan zo maka da su, ka gansu, ka ƙara ƙarfafa su. Sai ce wannan babu matsala, akwai ma Muhammadu bin Maslama, ku neme shi, yana da irin wannan ra'ayin naku, in za ku zo ku taho har da shi. Ce yanzu su biyar duka an samu damar shigowa da su, kuma an samu damar shigowa da me? Da takuba. Kai ka san duk wani shirin operation ya kammala. To bayan sun gama wannan ne suka je suka samu manzo Allah, suka ce ya Rasulullah an gama shiri. Yaushe kuka sa rana? Suka ce mun sa ranar 14 ga watan Rabiul Awwal, ana cikin watan Rabiul Awwal a lokacin. Suka ce domin ranar farin wata yana haske. Ya ce wannan zai sa duk wanda ya zagayo za mu iya ganin shi a cikin dare, mu iya sa da kanshi ko an kashe fitila. Manzo Allah ya ce to yayi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan rana ta 12 ga watan Rabiul Awwal, a shekara 3 ta bayan hijira, suka zo suka samu manzo Allah suka ce to mun zo maka ban kwana, za a tafi operation. Ga kuma takubba an sa a cikin buhu waɗanda za a kai a ba da jingina a karɓo kayan abinci. Manzo Allah ya ce wannan aikin naku muhimmi ne. Duk sahabbai ba a san da za a yi wannan operation ne, babu wanda ya sani. Daga waɗannan mutane sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mu je, ni zan raka ku da kaina. Manzon Allah ya raka su da kafa har sai da aka je wani wuri da ake cewa Albaqiul Gargat. A nan manzon Allah ya ce to daga nan zan bar ku, amma zan zauna nan in jira ku har sai kun dawo. Ka ji babban komanda. Ya ce musu siru ala ismillah, ya ce ku je bisa sunan Allah. Wayannan matasa suka kama hanya, manzon Allah ya kalle su, tausayin su ya kama shi, ya san hatsarin da ke cikin operation. Manzon Allah ya daga hannu ya addu'a ya ce Allahumma a'inhum, ya Allah ka taimake su. Suka kama hanya har bilar Ka'ab bin Ashraf. Aka ba da sanarwa cewa to ga su a bakin gate. Aka ce to aje a gaya masa. Aka sanarwa wannan, a sanarwa wannan, har information aka je aka same shi. Ya ce a shigo da su. Aka buɗe aka shigo da su.
Ya shirya wani wuri inda za a yi shashayi a ci dabino. Aka kawo su wurin suka zauna. Shi kuma na ɗakin amaryarsa. Ya yi wata amarya balarabiya da an yi tufaki duk larabawan Madina ba kyakkyawa kamanta. Yana ɗakinta. Sai ya ce mata zai fita. Ta ce na za ka je? Ya ce zan je in gana da baƙi ne. Ta ce wasu irin baƙi ne za su zo maka da tsakar dare haka? Hankali na bai kama ba. Ya ce mata saboda me? Ta ce ina jin ƙara kamar jini na diga. Hankali na bai kwanta ba. Ya kalle ta fashi dariya ce karki damu. Mutum ne ya magana. Walau du'iya ila ajalihi walau du'iya ila ta'anihi la ajaba. Yace ai mutumin kirki mai karanci da za a gayyace shi inda za a soke shi da mashi to zai ansa saboda karanci. Saboda karki damu. Amarya ta yi dariya, ya yi dariya, ya sauko. Ta shafa, ta haɗa masa wani irin turare mai ƙanshi, ta shafa masa a kai. Gashin kansa kawai iska in ta hura wani irin ƙanshi ne yake tashi. Ya yi shiga ta jin daɗi, ba a san wani wanda ke shiga ta kecere ne da jin daɗi kamar Ka'abul Ashraf. Ya zo ya same su, aka zo aka zo na aka fara hira. Ba sai na gaya muku ba, hirar gaba ɗaya kan zagin annabi da musulmai ne. Ka'abul Ashraf ya ji daɗin hira sosai. Suka ce to sai ka haɗa mu da waɗanda za mu je mu karɓi kayan abinci mu ba su. Ya ce ai a ne mu je da kaina na raka ku. Shi ne aka kamo hanya. Dama Muhammadu bin Maslama ya ba su sigina. Ya ce ranka daɗe, gashin kanka wani irin ƙanshi yake yi. Ya ce matar da tafi kowace iya haɗa turare a matan Larabawa gaba da ita na aura. Ya ce da Allah ka bani dama in ɗan taɓa gashin kan nan, ni ma hannuna ɗan samu ƙanshi. Ya tuntsire dariya ya ce to ba matsala, ai kai abokina ne. Ya taɓa ya sunsuna ce kai wannan turare da ƙanshi yake, don Allah ban dama in ƙara taɓawa. Dama ya ba su sigina. Aka yi ɗaya biyu, na uku sai kama gashin kan ya riƙe. Ya ce duna kuma aduwallah. Ya ce ku gama da maƙiyin Allah. Ga gashin kan an riƙe gam. Ai sai aka zaro ta kuba daga cikin buhu, aka fara sarin shi. Yayi wata irin ƙara, yayi wani irin ihu, masu gadi suka taso. Kamin su iso, Muhammad bin Maslama ya sa wata wuƙa tsakanin cibiyar Ka'ab al-Ashraf da marasa, ya farke shi. A nan ya zube ƙasa, ya sa wannan wukar ya yanke kan. Masu gadi suka taso, aka riƙe takobi, aka fara ɗauki ba daɗi. Da haka aka yi ta bala'i har sai da suka buɗe gate suka fita. Wasu malamai suka ce ba iya buɗe gate ba, ta katanga suka dirka. Wannan yasa Haris ibn Aus da ya dirka saboda tsawon katangar sai da ya karya a kafa. Wasu malamai suka ce da takobi ne aka ji masa ciwo a kafa. Daga nan suka fita da gudu. Gudu suke yi tun masu gadin da ke bin su za su iya bin su har suka haƙura. Sai da suka yi tafiya mai nisa suka tsaya, suka ga cikinsu babu mutum ɗaya, shi ne Haris ibn Aus. Suka ce mu tsaya mu jira shi. Suka tsaya, suna nan suna nan, sai gashi ya iso yana da gishi. Suka ce ba za ka iya ba. Guda biyu daga cikinsu suka ɗauke shi suka ci gaba da gudu. Sai da suka iso Albaƙi'ul Garqad, inda nan suka bar Annabi Muhammad. Suna isowa wani suka kabbara da ƙarfi, suka ce Allahu Akbar. Manzon Allah yana jin wannan kabbar ya gane an yi nasara. Kawai sai ga manzon Allah ya fito, shi ma ce Allahu Akbar. Manzon Allah suna isowa ga manzon Allah suka jefa da kanka Abul Ashraf, suka ce haza ra'su aduwillah, ga kan maƙiyin Allah Ka'abul Ashraf. Wala yahsabanna allazina kafaru sabab. Kafirai da ke kulla wa musulunci makirci, Allah ya ce kasu ɗauka sun sha. Innahum la yu'jizun. Duk inda suka shiga, duk kariya da matakan da security da suka ɗauka, Allah ya ce ba za su iya gagara Allah ba. Allah zai bi su har cikin gidan ya maganin su.
Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? Manzon Allah ya ce wannan fa, aka ce ya Rasulullah karewa yi. Manzon Allah ya addu'a ya tofa a hannunsa yana shafa kafar, kafar ta koma kamar ba ta taɓa ciwo ba. Nan take kafar ta koma yadda take. Aka ce tashi, ya zabure ya miƙe. Yi tsalle, ya ce ya Rasulullah, in na falle ba mai kamo ni. Manzon Allah ya ce to ku koma gida, kar ku ba kowa labari, Allah ya muku albarka. Yahudawa sai aka tashi da an kashe Ka'abul Ashraf. Wannan ya jefa tsoro a cikin zukatan Yahudawa. Sun firgita, sun gane cewa yanzu musulmai a shirye suke. Duk wanda ya ce sai ya ga bayan musulunci, musulunci bai taka ba bai zubar ba, kace kai dole sai ka zo ka daƙile musulunci, ka kashe wutar. To su kuma a shirye suke a buga forward ever, backward never. Allah ka gafarta mana. Shine wala yahasabanna allazina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. A wannan lokaci ne sai Allah ya saukar da wata aya mai zafi. Sai Allah ya ce mai Alaramma.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Daga nan Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce wa a'iddu lahum masadatu min quwwati. Allah ya ce daga yanzu duk wani ƙarfi da za ku iya tattalin shi a duniya na ba ku dama ku tattala musulmai. Daga nan Allah ya ba musulmai daman yin tattali da shi. Mastada'atun min quwwati. Duk abin da za ku iya tanadawa na ƙarfi da in kafirai sun tare ku za ku iya karawa, Allah ya ce ku je ku nemi wannan tanadi ku yi shi, inji Allah. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini. Ku je ku tattali. Bari ku ji wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka saukar da wannan ayar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ala fa innal quwwatar rabiyu, ala fa innal quwwatar rabiyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarfi da ake cewa ku tattala da za ku yi maganin abokan gaba da shi, manzon Allah ya ce ba wani abu ne ƙarfin ba, harbi. Menene harbi? Ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah har yanzu a wajen yaƙi menene ƙarfi? Tun daga wannan lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, harbi shine ƙarfi. Tun ana harbi na bakan dango, aka dawo harbi na mai na kibiya, ko aka dawo harbi na majajjawa, yanzu har aka dawo harbi na bindiga. Bindigar ma aka zo kansu AK-47, wacce mutum ya rataye wannan jigidar ya saka, to sai kuma abin da mita ta nuna. Amma dai menene harbi ne. Aka dawo na igwa, aka dawo na bazuka. In aka ɗora maka a kafaɗa, to in ba ƙarfi ne kai sosai ba, sai an samu wani ƙato kai ma ya riƙe kunkuminka. In ba haka ba wajen fita harsashin sai a wuce har da kai. Idan aka samu wani ɗan kumama kumama ka irin alarama mai 60, to sai an samu su ƙarti kamar guda biyu sun riƙe kunku, sun riƙe kunku da sa tukuna kafin a harba. Shi da zaka ji an harba guda ɗaya ta ruguza gini, bene mai hawa 50 an ɓantaro shi. Har aka zo missiles, kan aka fara yan artillery wanda da mota ake harbawa, aka dawo missiles, aka zo nuclear, atomic, tun wanda ake ɗanawa daga cikin ruwa a harba ya ci kamar kilomita 1000 ya je ya ruguza inda ake so ya ruguza. Wani ne kawai zai je calculation na angle, ya calculation na distance, ya calculation na frequency, ya waye ya waye, a hada. Idan abin ya fita sai duniya ta girgiza, inda ya sauka kuma an gama. Zuwa wanda ake jehowa da a jirgin sama. Ku je ku ga lokacin da aka yaƙin duniya na biyu, sanda aka jeho Hiroshima da Nagasaki a ƙasar Japan. Ku ji guda ɗaya da aka jeho irin ɓadade da ya faɗo, za ka ɗauka ranar ƙiyama ce ta tsaya saboda bala'i. Ƙasar wurin gaba ɗaya sai da ta tsawon lokaci bata koma, shekaru masu yawan gaske bata iya komawa yadda take ba. Ƙasar karan kanta. Diji yake cewa har yanzu magana da nake da ku, tsiro bai fita a ƙasar a wannan wurin da bom ya faɗo, har yanzu tsiro ba zai iya fitowa ba. Shekaru masu yawa saboda bala'i. Amma da duka menene? Harbi ne. Annabi ya faɗi gaskiya ko ya faɗi gaskiya ba? Ya ce ala innal quwwata arrami. Ƙarfi a wajen yaƙi shine harbi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce to daga yanzu ya ba ku dama, aje a tattali, aje a yi mai tattali. Musulmi ne kadai ke tattalin makami ba don ya cutar da kowa ba, amma akwai buƙatar ya yi mai ya kare kansa. Akwai buƙatar ya kare kansa. Akwai buƙatar ya jefa tsoro a zukatan abokan gaba yadda ba za ma su gwada zuwa su taba shi ba. Shi musulunci ba so yake a ta yaƙi ba. Musulunci ya fi yaɗuwa a duniya in ana zaman lafiya fiye da in ana yaƙi, fiye da in ana mai yaƙi. Ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya ita ce ƙasar Indonesia. Ƙasar Indonesia sun fi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya. A tarihi ba taɓa yaƙi a ƙasar ba, ba taɓa mai ba yaƙi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sulhu Hudaybiya da kafiran Makka, a shekara ɗaya waɗanda suka musulunta sun fi waɗanda adadin waɗanda suka musulunta a shekara 10, saboda an zauna mai lafiya. Ya zo nan wa'azin da muke da faɗa ake yi a garin za mu yi kenan, ba za a samu yaɗa Islam ba sai ana zaman lafiya. Shi kuma Allah yana da hanyoyinsu da yawa da zai yada musulunci. Ku ga abin da ya faru a Aljazair, ga yanin ko ina kafafen yada labarai. Mage ta jawo sanadiyar musuluntar dubban mutane. Mage a Aljazair. Ko yau ɗin nan sai da na kalli kilif din ya kai sau biyu ko sau uku saboda wani irin farin ciki da nake ji a cikin zuciyata. Limami yana limancin sallar tarawih, yana zuba kira'a. Mage da ta ji daɗin kira'a kawai sai ta shigo cikin masallaci da kira'a ta ratsa ta. Kawai da ta shigo sai ta fara zagaye liman, ta ɗan kama rigar shi ta nan, ta ɗan kama ta nan. Liman zuba tilawa yake. Kai mage da tilawa ta ratsa ta, ta ratsa ta, sai ta ga daga can ƙasa bai yi ba. Da ta daka tsalle sai jikin hannun liman nan ya ɗora dama akan hagu. Liman yana jin mage ta dako ta tsallako. To limamin ahli sunna ne, ba ɗan bid'a ba ne. Yo limamin bid'a mage ta yi tsalle ta hawo kafaɗa sa ana sallah, sanda zai yi ihu ya wurgar da ita ya ce billahi lazi an yi mana jifa a masallacin nan. Eh, sai ce jifa sake. Eh, sai ce ai kota aka yi. Ita limamin bid'a ne. To amma limamin me? Limamin sunna ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah yayi sujada, yaro ƙarami ya rarrafe zo ya haye wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaron ya ta wasansa akan wuyan annabi. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dago daga sujada ba sai da yaron ya gaji da wasa ya sauka da kanshi. Wani sahabi ya ce muka jira muka jira, kai na jini ba zan iya dorewa ba, ya ce na daga kaina na leko, na ga sujada ta ki ta kare, kawai sai daga wani yaro ne ya fa'i wuyan manzon Allah yana wasa. Amma saboda ƙaunar yara ƙanana da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ture yaron ko ya sauke shi ba, sai da yaron ya gaji ya sauka sannan ya dago da garku. Bayan ya gama sallah ya kalli yaron ya ce kai sa'a dokin naka ba mai tutsu ba ne. To da wuyan limamin bid'a ya hau da ya ga doki mai tutsu a ranar. Wallahi wannan limami da kuliyar nan ta dako ta hau kan abu nan shi, kawai yana ci gaba da karatunsa ko leƙawa ya kalle ta bai ba, sai daga ɗaya hannunsa sai ɗora a kanta, sai ya zama tana tsakanin hannayensa guda biyu, yana kamar yana shafa ta, tilawa yake zubawa malam, tilawa yake zubawa. Mage daga nan sai ta sake ƙara tsalle, kawai sai ta hau kan kafaɗa shi. Da ta hau kan kafaɗa shi Ita ma magen sai ta juya sai ta kalli alƙibla. Wallahi sai ta juya ta kalli alƙibla. Liman tilawarsa kawai yake. Bayan ta kalli alƙibla ta sha ƙira'a, sai ta yi wa limamin kiss a kumatu. Yanzu wannan kiss ana kiran shi golden kiss. Sau biyu tana sumbantarsa, kyamara tana ɗauka ana sallah, ba wanda ya san haka zai faru. Bayan ta masa kiss sau biyu, ta gwada masa ta yaba da wannan karatun Ƙur'ani, ta yaba da Ƙur'anin da ta ji, sai ta dirko. Tana dirkowa sai ta zagaya cikin sahu ta tafi abunta. Wannan abu da ake kwabarin sai turawan duniya suka gani. A cikin gajeren lokaci sama da mutum biliyan sai da suka kalli wannan kilif ɗin. Kamin a kwana ɗaya zuwa na biyu sama da mutum biliyan 1.5 sun kalla. Kamin a kwana na biyu zuwa uku sama da biliyan 3 sun karɓa. Ya zuwa yanzu banda Allah babu wanda ya san adadin waɗanda suka kalli wannan kilif a duniya. Turawa da da ake bata musu musulunci ana cewa addinin marasa imani ne, marasa tausayi, addinin 'yan ta'adda. Suka ce wannan ba addinin 'yan ta'adda ba ne, addinin tausayi, addinin ƙauna. Liman yana sallah ya nuna wa kuliya ƙauna da tausayi. Kai, wannan addinin gaskiya ne. Arnan da suka karɓi kalmar shahada a cikin Ramadan ɗin nan banda Allah babu wanda ya san iyakarsu a duniya. Da me Allah ya amfani? Da mage. Ya musulunta da arnan duniya dubbai, banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Kenan addinin mu ba addinin barna ba ne, amma ya yadda mu kare kanmu. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl. Allah ya ce ku tana da dawakai, domin da su ake yaƙi a wancan lokaci. Me amfanin tana da ƙarfi da tana da dawakai dan ku kashe wani? Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, dan ku firgita abokan gabar Allah, abokan gabaku, su gane ku ba kan wallasa bace, kar wani ya rena muku hankali kawai ya sha giya ta ɗebe shi ya auka muku. Dole kowa ya shiga taitayin shi. Allah ya ce wa akarina min dunihim, akwai wasu ma banda wayannan kafiran da kuke gani na Makka, la ta'lamuna hu, wanda baku san su ba, amma Allahu a'lamu, Allah ya san su. Su ne munafikan da ke cikin ku suna neman ya za a yi musulunci ya karye, su ma daga nan kun razana su. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar wajen taimakon addinin nan, fi sabilillahi, dan Allah, cikin hanyar Allah, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladar, wa antum la tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba ranar tashin alkiyama. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.